Firaministan Hungary ya ce zai ɗauki matakin sauke shugaban ƙasar daga mukaminsa idan har ya ƙi yin murabus. Matsalar tsaro ta kawo cikas ga wasu rumfunan zaɓe a Habasha, yayin da jam'iyya mai mulki ke fatan samun gagarumin rinjaye. Kotu ta yi watsi da buƙatar Rwanda ta neman diya kan dakatar da tura masu neman mafaka zuwa ƙasar a ƙarƙashin wani tsari da tsohuwar gwamnatin Birtaniya. Firaministan Hungary Peter Magyar ya ce gwamnatinsa za ta fara ɗaukar matakan tsige shugaban ƙasar Tamas Sulyok idan bai yi murabus ba. A shekarar 2024 ne majalisar dokoki da ke da rinjayen 'yan mazan jiya, aminan tsohon Premier Viktor Orban, suka zaɓi Sulyok, kuma kawo yanzu ya ƙi yadda ya yi murabus. Bayan wata tattauna a Budapest, Prime Minister Magyar ya ce zai ɗauki dukkan matakan da suka zama wajibi na tsige shugaban idan wa'adin da ya bar masa na ya cika, wato na ya sauka ya ƙi har ya cika. Jam'iyyar Prime Minister ta ce, wato jam'iyyar Prime Minister ita ce ta lashe zaɓen da aka yi a watan Afrilu da gagarumin rinjaye, inda take da kashi 2 cikin kashi 3 na 'yan majalisar dokoki, wanda ya ba ta damar yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Magyar ya yi da'awar cewa shugaban ƙasar ya rasa aminci na haɗin kan ƙasa kamar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada, kuma yana iya kawo wa sabuwar gwamnatin tarnaƙi ga manufofinta. Faransa ta ce ta kama wani tankar mai a tekun Atlantika mallakar Rasha a ci gaba da daren mikiya kan takunkumin da aka sanya mata. Jami'ai masu tsaron kan teku sun ce jirgin ya yi basaja da tutar wata ƙasa. A 'yan watannin baya-bayan nan Faransa ta tsananta irin waɗannan farmaki, yayin da aka ƙyale wasu jiragen suka wuce bayan biyan haraji. Gwamnatocin ƙasashen yamma sun lashe takobin ci gaba da tsaurarawa, wato tsaurara takunkumi akan yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce jirgin ruwan, wanda aka yi wa laƙabi da Tagor, an kama shi ne a jiya Lahadi akan tekun ƙasa da ƙasa. 'Yan Habasha sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ke cike da matsaloli na rashin tsaro da kuma ke tsammanin jam'iyya mai mulki za ta samu rinjayen, wato za ta samu rinjayen kujeru na majalisar dokoki, wanda kuma zai baiwa Firaminista Abiy Ahmed damar tazarce na wasu shekaru 5. An jibge tarin sojoji a babban birnin ƙasar Addis Ababa, yayin da masu ido suka yi kiran gudanar da zaɓen lami lafiya a ƙasa ta biyu mafi yawan al'umma Afirka, wadda kuma ke ɗauke da hedkwatar Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Shugaban hukumar zaɓen Melatework Hailu ya ce an samu matsalolin tsaro a yankuna biyu masu sarƙaƙiya na Oromiya da kuma Amhara. Daga bisani an ci gaba da kaɗa ƙuri'a, amma ba a yi zaɓe ba a wasu mazaɓu 143, kuma babu tabbas ko masu zaɓen za su sake samun damar kaɗa ƙuri'a. Mutum miliyan 50 daga cikin 'yan ƙasar miliyan 130 suka yi rajistar kaɗa ƙuri'a. To ana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun ƙasa da ƙasa da ke Hague ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da Rwanda ta yi na neman diya bayan soke shirin tura masu neman mafaka zuwa ƙasar ta gabashin Afirka. Ƙasar ta Rwanda ta sanya hannu kan wata yarjejeniya da tsohuwar gwamnatin Birtaniya, wadda Firayim Minista na yanzu Keir Starmer ya soke bayan da ya hau karagar mulki a shekarar 2024. A ƙarƙashin yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka sanya a hannu, 'yan gudun hijira da suka shiga Birtaniya ta barauniyar hanya za ta su zuwa Rwanda, inda daga nan za su rubuta takardar neman mafaka zuwa wato ko kuma zama na dindindin a Birtaniya. Sai dai gwamnatin da ta zo daga baya ta bayyana tsarin a matsayin wani coge kuma ɓarnar dukiyar al'umma, inda Firaministan ya ce Birtaniya ta biya biliyoyin kuɗaɗe masu yawa a shirin da ba a zato zai wakana. Ƙungiyar malamai ta ƙasa a Najeriya NUT ta yi kiran yajin aiki daga yau Litinin a jihar Oyo domin nuna ɓacin rai kan yara ɗalibai da aka sace a tsakiyar watan Mayu tare da wasu malamansu. A ranar 15 ga watan Mayu ne dai 'yan bindiga waɗanda sojojin Najeriya suka zarga da mayaƙan jihadi na Boko Haram suka sace ɗalibai a makarantu uku a kudu maso yammacin jihar Oyo. Sun yi awon gaba da malamai bakwai tare da yara 25 Tsakanin 25 zuwa 39, 'yan shekaru 2 zuwa 16, a cewar jami'ai. Har yanzu ana ci gaba da neman su. Ta ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya kuma karanto labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda a gobe Talata ne zababben shugaban ƙasar Benin zai kai wata ziyara irin ta farko jamhuriyar Nijar tun bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar ta Benin. Akwai ma wasu rahotannin bayan wannan, har ma da shirin jika karu da ma na labarin wasanni. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga siyasar Habasha, inda a yau Litinin ne al'umma a Habasha ke zaɓen 'yan majalisar dokoki wanda ya hada da zaɓen Firayim Ministan ƙasar. Ana sa ran jam'iyyar Prosperity Party ta Firayim Minista mai mulki Abiy Ahmed za ta samu gagarumar nasara a wannan zaɓe, duk da suka da ake yi masa daga ƙasashen waje kan salon tafiyar da mulkinsa a ƙasar mai fama da rikice-rikice. Muhammad Tijani Hassan ya bibi yadda zaɓen ya gudana, ga kuma rahotonsa.
Fiye da masu zaɓe miliyan 50 ne daga cikin al'umma miliyan 130 suka yi rijista domin kaɗa ƙuri'a a rumfuna kusan 48,000 da aka tanada a faɗin ƙasar Habasha, wadda ke zama ƙasa ta biyu mafi yawan al'umma a Afirka bayan Najeriya. Firaminista mai ci Abiy Ahmed, wanda ke kan gadon mulki tun a 2018, na neman sabon wa'adi a wannan zaɓe, wanda 'yan adawa da dama suka ƙauracewa, yayin da wasu ke gudun hijira a ƙetare, wasu kuwa ke garkame a gidan kaso. Bayanan da muka tattara har zuwa lokacin hada wannan rahoto sun yi nuni da cewa tun da sanyin safiya an hango dogayen layukan masu kada ƙuri'a a gaban wasu rumfunan zaɓe a Addis Ababa da kuma wasu sassan arewa maso gabashin birnin, inda wasu suka ce sun isa rumfunan zaɓen tun da kimanin ƙarfe 2 na dare. Sai dai duk da samun fitar masu zaɓe sosai, ana kallon zaɓen da ya haɗa da na 'yan majalisar tarayya da kuma wakilan majalisun jihohi a matsayin marar armashi, saboda tun kafin alala an san jam'iyya mai mulki za ta yi nasara. Daga cikin waɗanda suka yi sammakon zuwa rumfunan zaɓen har da matashi Bisrat Ketema, wanda wannan ne karan farko da ya samu damar kaɗa ƙuri'a.
ምርጫ የመጀመሪያዬ ነው። ያው ምርጫው ጥሩ ነው፣ ፍትሃዊ ነው።
Ya ce wannan ne karan farko da nake kaɗa ƙuri'a, ina ganin an gudanar da zaɓen cikin gaskiya da adalci. Saboda haka na zaɓi jam'iyyar da na yi imanin cewa za ta amfani ƙasarmu.
ማስተማሪያ ሆኖ የበለጠ መስራት እንዳለበት።
A fannin tattalin arziki, Habasha na daga cikin ƙasashen Afirka da ke saurin bunƙasa, inda ta samu ci gaban kusan kashi 9 cikin 100 a shekarar 2025. Sai dai har yanzu ƙasar na fuskantar manyan ƙalubale kamar hauhawar farashi da bashi da talauci da ya shafi kusan kashi 40 cikin 100 na al'ummarta. Tesfaye Eshetu, mazaunin birnin Addis Ababa, kafin ya kaɗa ƙuri'arsa ya ce wannan karo zaɓen na daban ne.
ካለፈው ምርጫ አንጻር ስናየው ያው ዛሬ
Ya ce idan aka kwatanta da zaɓen da ya gabata, wannan zaɓe ya bambanta. Mun fito tun da sassafe muna jiran lokacin da za mu kaɗa ƙuri'armu ga jam'iyyar da muka yi imani za ta yi wa jama'a hidima da kuma ci gaban ƙasa.
12 ሰዓት ተኩል ተነስተን ነው እዚህ የመጣ ነው።
Firaministan Habasha Abiy Ahmed, wanda ya kaɗa ƙuri'arsa a mahaifarsa ta Bishasha a yankin Oromiya, ya bayyana wannan zaɓe a matsayin wani muhimmin mataki da zai samar da sauyi mai cike da tarihi ga ƙasar.
ይሄ የኢትዮጵያ ሕዝብ ሀገረ መንግስቱን ለመገንባት
Ya ce Habasha za ta fuskanci ci gaba a cikin shekaru 5 masu zuwa. Waɗannan shekaru za su zama lokacin sauyi na tarihi ga ƙasarmu. Domin cimma wannan buri za mu ƙara ƙoƙari da sadaukarwa da kuma jajircewa fiye da da.
ያሳየበት እርምጃ ነው።
A zaɓen Habashan na wannan karo, jam'iyyun adawa sama da 40 ne suka shiga takara, amma galibinsu ba su da isassun kuɗaɗe ko kuma wakilci a mafi yawan mazaɓu. Babbar jam'iyyar adawa ta Ezema ita ce ke da mafi yawan 'yan takara bayan jam'iyya mai mulki, inda ta tsayar da 'yan takara 293 daga cikin mazaɓu 500 da ake takara a cikinsu, yayin da jam'iyyar Prosperity Party ke da 'yan takara 461, kuma a mazaɓu 64 babu wata jam'iyya da ke ƙalubalantar ta. Amma duk da haka, Eyob Mesfin, shugaban jam'iyyar adawar ta Ezema, ya ce suna da ƙwarin gwiwa.
The number of candidates we have.
Ya ce yawan 'yan takarar da muka tsayar na nuna irin ƙarfin da muke da shi. Ina ganin mun nuna ƙarfin hali da jajircewa gwargwadon ikonmu, kuma mun shiga wannan zaɓe da cikakken ƙwarin gwiwa.
We are as bold as we can be.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma ƙungiyar IGAD ta gabashin Afirka sun tura masu sa ido a zaɓen na Habasha. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ƙi amincewa da tayin Tarayyar Turai na tura nata masu sa idon. A gefe guda kuma, saboda dalilai na tsaro, kamar a shekaru 5 ɗin da suka gabata, a wannan karo ma ba a gudanar da zaɓen a yankin Tigray ba, yayin da a yankunan Oromiya da Amhara, waɗanda su ne masu mafi yawan jama'a a ƙasar, har yanzu ake fama da tashe-tashen hankula. An dai rufe rumfunan zaɓen ne da kimanin ƙarfe 6 na wannan marece.
Kuma ana sa ran fara bayyana sakamako cikin kwanaki 10 masu zuwa.
To an gaishe da Muhammad Tijani Hassan. Yanzu kuma bara mu koma batun tsaro a tarayyar Najeriya, wanda shine jigon shirin. Tawagar gwamnatin tarayya ce ta kai ziyara jihar Oyo a lardin Orire domin jajantawa kan garkuwa da aka yi da wasu yara da malaman makaranta kimanin su 46 a kwanakin baya. Inda ya shiga sati na uku da wato faruwar wannan al'amari, abin da ya janwo ci gaba da farautar ɓata garin ta kowace siga. Wakilinmu daga Lagos, Mansur Bala Bello, ya aiko mana da rahoto.
Tawagar gwamnatin tarayya ta kai ziyara jihar Oyo can lardin Orire bisa jajantawa na garkuwa da aka yi na wasu yara 'yan makaranta su kimanin 46 a kwanakin baya. An dai shiga sati na uku da garkuwa da waɗannan yara, waɗanda har yanzu ana ci da farautar ɓata garin da ta kowace siga. Cikin tawagar dai har da ministan tsaro na ƙasa, General Christopher Musa mai ritaya, da Nuhu Ribadu mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Mr. Disu, da sakataren gwamnatin tarayya Mr. George Akume, sai kuma shugaban tawagar Mr. Femi Gbajabiamila, babban jami'i a fadar shugaban ƙasa. Tawagar dai ta yi tozali da iyayen waɗannan yara tare da sarakunan yankin na Orire, ta da ɗaukar alwashin cewa za a sami yaran cikin ƙoshin lafiya. Tuni dai hukuma ta aike da masu gadi na musamman su kimanin 1,000 domin sintiri cikin surkukin wannan daji da ake zaton cewa a nan ne maɓoyar na 'yan ta'adda. Shugaban tawagar kuwa ga abin da yake faɗawa iyayen yaran a yayin da ya isa garin na Orire. Gwamnati ta umarci dakarun tsaro da su yi duk wani abu da zai haifar da ceton waɗannan yara, walau cikin ruwan sanyi ko akasin haka. Ministan tsaro Janar Christopher Musa buƙata ya nuna ta haɗin kai da jama'ar gari domin samun nasara.
Is that the security forces cannot do this alone.
Yana cewa jami'an tsaro kaɗai ba za su iya ba, domin sai da goyon baya na ainihin al'ummar wannan gari, musamman ta ba da bayanai ga duk abin da ya zama a bayyane a gurinsu, domin su ne suka san loko da saƙo na wannan yanki baki ɗaya.
Because you know the terrain, you know the areas.
Profesa Wole Alao mazaunin yankin ne ya bayyana dajin da cewa akwai sarƙaƙƙiya ainihin.
Is the video and the gun that is on her neck.
Dajin da ake zaton an yi garkuwa da waɗannan yara cike yake da sarƙaƙƙiya da ba ta da iyaka. Madam Yotunde na ɗaya daga cikin waɗanda ke da yara a waɗannan a cikin waɗanda aka cafke.
Ọmọ tèmi gan wọ́n fún mi ní ọmọ ọmọ.
Batu na gaskiya, ko bacci da wuya yake ɗauke mu bisa halin rayuwa da muka samu kanmu a ciki. Bincike da DW ta gudanar, an hango wasu fina-finai cikin shafunan sadarwa na zamani da wasu yara ana azabtar da su daga cikin 'yan makarantar da aka yi garkuwa da su. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Bayan tsayuwar Amurka akan bakanta na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, ana ci gaba da mayar da martani bayan da Amurkar ta samar da miliyoyin nairori domin ɗaukar nauyin ayyukan sa ido da ma tattara bayanai akan cin zarafin masu gudanar da addini da ake zargin ana yi wa jama'a. Kowane tasiri wannan zai yi wajen gane gaskiyar zarge-zargen da Amurkan ke yi? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko da wannan rahoton.
Gwamnatin ƙasar Amurkan ta keɓe waɗannan kuɗaɗe ne, wato dala miliyan 3.5, domin baiwa ƙungiyoyin fararen hula da sauran masu zaman kansu da za a baiwa wannan aiki na sanya ido tare da tattara bayanai da ma ɗauko rahotannin duk wani abin da suka ci karo da shi na cin zarafi ko hana 'yancin gudanar da addinai a Najeriya. Wani ƙoƙari ne dai da Amurkan ke yi akan dagewar da ta yi cewa lallai ana karkashe Kiristoci a ƙasar, da ya sanya bullowa ta wannan hanya. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin arewacin Najeriya, irin ƙungiyoyin da ake son baiwa wannan aiki.
Babu wata ƙasa wadda take ba da cikakken 'yancin addini, kowa ya yi addinin da ya ga dama, irin Najeriya. Duk mutumin da ke neman ƙasar nan ta zauna lafiya da wanda ke neman Ƙasar nan ta ɗore a matsayinta na ƙasa ɗaya, a matsayinta ta Najeriya. Wanda kuma yake son ƙasa kuma yake kishin al'umma cikin zuciyar shi, ba wai musulmai kaɗai ba, hada kiristoci da ma masu addinin gargajiya da ma wanda ba su yarda da Allah ba, akwai su duka a Najeriya. Su hiddo da duk wasu sahihan bayanai da ke da kai cewa wannan kisan da ake yi ta'addanci ne tun karo Najeriya, ya kashe musulmi, ya kashe kuma wanda ba musulmi ba, babu wa'anda ba a kashe. Kuma in ka ɗauki statistics, dole ne aka je aka yi reputable media houses, a je a bi su a ga statistics da suka riƙa hiddawa, za ka samu duka wannan bayanin yana nan.
Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello, ya bayyana tasirin amfani da alƙaluma da za a tattara da za su yi wajen warware zare da abawar lamarin.
Na farko, zai tabbatar da duk ikirarin da mutane suke na cewa ga shi nan akwai kaman kisan kare dangi da ake yi wa wata kabila ko wani addini a ƙasa, zai tabbatar ko akwai shi ko babu shi ɗin. Sannan kuma zai fito da wasu abubuwa wanda ma a da ɗin ba ma san da su ba. Kai dai kawai inda gizo ke saƙa ɗin shine yawancin social data a ƙasashenmu na Afirka, wato alƙaluma da suka shafi mutane, a yawanci in ka bibiya za ka ga ƙirƙiro su ake yi. Ba kowa ne zai shiga ƙauyuka ya shiga ainihin loko-loko na ƙasa ya ce wai zai nemo irin wannan alƙaluma ɗin ba.
Tun a watan Nuwamban da ya gabata ne da ake kai ruwa rana akan wannan batu da ya sanya Amurkan sake sanya Najeriya a jerin ƙasashen da take nuna damuwa a kansu. Domin Amurkan ta hannun ofishinta na ƙasa da ƙasa mai kula da kare 'yancin jama'a, dimokuraɗiyya da 'yancin addinai ya bayyana cewa ɗaukar nauyin wannan aiki wani ƙoƙari ne na tabbatar da cewa akwai bayanai a rubuce da shaidu akan gaskiyar lamarin. Tuni wannan ya sanya sake taso da muhawara da mamai da murtani. Kumar Isa Tijjani ɗan gwagwarmayar kara haƙoƙin jama'a ne, ya bayyana buƙatar yin taka tsantsan.
Wannan bayanin ba sabon abu ba ne, ai an daɗe ana yi. Duk abin da za su yi, za su yi ne domin su tabbatar da cewar an yi yadda suke so, ko in ce sun samo an san abin da suke so. Wannan ƙoƙarin neman fitina ne. Wai a ce ana tattara bayanai, wani bayanai ne tsakaninmu da Amerika yau ne? Wannan rikicin na kashe-kashe da ake yi yau ne? A tabbatar da cewa wannan abin da Amerika take son ta yi, mu nuna musu cewar wato kifi na ganin ka mai jar koma.
Ana fatan alƙalumman da za a tattara za su tabbatar da gaskiyar hakan ko akasinsa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To da wannan rahoton muka kawo ƙarshen jigon shirin. To idan muka bar tarayyar Najeriya kuwa, a gobe Talata ne zababben shugaban ƙasar Benin zai kai wata ziyarar aiki jamhuriyar Nijar, wadda ita ce ziyara ta farko da zai kai wata ƙasa tun bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasar. Batun da ya fi ɗaukan hankalin jama'a shine ganin an daidaita dangantaka da ta gurɓace tsakanin ƙasashen biyu, wadda ta kai ga rufe iyakar da ke tsakanin ƙasashen. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba yadda wannan ƙasar ke kallon wannan ziyara da kuma abubuwan da suke sa rai.
Ya zuwa yanzu dai al'ummar ƙasar Nijar ta zuba ido ta ga wannan lokaci mai tarin muhimmanci ga ƙasashen biyu dangane da ziyarar da sabon shugaban Benin Romuald Wadagni zai kawo a birnin Yamai na jamhuriyar ta Nijar, bayan tsamin dangantaka na tsakanin ƙasashen tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi na ran 26 ga watan Yulin 2023. Sai dai kuma 'yan ƙasashen biyu sun ga alamun sake tafiya tun bayan da sabon shugaban ƙasar ta Benin Wadagni ya aike da katin gayyata ga hukumomin ƙasar ta Nijar da kawayensu na AES wajen bikin rantsuwar kama aikinsa, wanda Nijar ɗin ta amsa da babbar murya ta hanyar aikewa da babbar tawaga a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Kuma ga Farfesa Dikko Abdulrahman, masanin kimiyyar siyasa da harkokin tsaro, ɗinke ɓaraka ya zama tilas.
Ƙasa biyu nan dai lalle kamar harshe da baki ne. Kenan dole ne yau ƙasashen nan biyu su samu dama wadda za su samu su shirya. Ya kamata a ce yau in an samu dama, musamman Benin ta nuna cewa za a zama lahiya da su ba tare da sun samu alaka da wasu ƙasashe na ƙasashen waje ba. Lalle Nijar tana shirye ta samu shiri da su. Kuma mun yi imani da cewa wannan ziyara tana da muhimmanci kuma za ta kawo ƙarshen wannan takaddama wadda ke tsakanin Benin da Nijar.
Nijar da Benin dai za a iya cewa kamar daga wannan unguwa ce zuwa waccan, domin kuwa akwai hulɗa mai ƙarfi ta zamantakewa da mata kasuwanci. Jamila Abda Ali, 'yar ƙungiyar farar hula ce masu fafatkar ganin an samu cikakken mulkin kai a ƙasar ta Nijar, ta ce da alama za a samu mafita.
Abu ne wanda Nijar ta jima tana jira. Kuma wannan zawar shi hakika ne za ta kawo ci gaba tsakanin ƙasashen nan biyu, saboda zai kawo danƙon zumunci na aminta da ta jima tsakanin Benin da Nijar, zai ƙara tada wannan aminta. Muna alfahari da zawar shi. Allah Ubangiji muna fata ya zamanto abin da ya sa ya taso ƙasar shi na Benin har ya kashi na Nijar zai sa a samu sulhu, a samu abin da zai.